Sai kuma wannan tambaya ta gaba. Wannan shi ma maimaita tambayar na cikin amsar da aka ba da kwanan baya, suka ce wai malam, an yi magana cewa kamar musabaka ba ta da asali a cikin addinin musulunci, har an yi maganar sabka ta alkur'ani, yaro in ya sabka ya karanci alkur'ani a zo a ci a yi bikin sabka, baya da asali a cikin alkur'ani. Ta ce to wai musabaka ai malam, ai sai na Abubakar da Umar su yi musabaka, sun taɓa yin musabaka, to yaya kenan wannan? A wannan musabaka ce wadda ta halitta. Ai muna maganar musabaka ce wadda bata halitta ba. Ba duka musabaka abba ta halitta ba, ba duka musabaka ce a bidi'a ba. Musabaka da muka yi magana cewa ta alkur'ani da ake yi ita ce bidi'a ce. In akwai malamin da yake da hujja a kai musabaka, bari ganin taron duk duniya ana yi, ka abu ya ruɗe ka. Allah subhanahu ta'ala na ba mu labarin a suratul An'am ya ce wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah yattabi'una illa zanna, ko in ban manta ayar ba. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Har idan za ka yi da'a, za ka yi biyayya ga mafi yawan mutanen da suke bayan duniyar nan, duk kowane abin da ya faɗa ka yarda ka gaskanta shi, ka mai da'a, ha za su ɓatar da kai ne su raba ka da hanyar Allah, hanyar shiriya. Sai ka bar abin da kake akan sa na gaskiya, sai ka yi amfani da yawa, sai ka bar ƙilla. To ba amfani da ƙilla yawa, ba yawa ake dibi ba, a abin da addidi. Komi kankancin ku, komi kadancin ku, inda kuke akan gaskiya ku tsaya akan gaskiyar nan. Kan yawan wa'insu mutane ya shagaltar da ku, ya dame ku, ya ɗauki hankalin ku ta gani a'a kuna ganin wajen yawan can ne gaskiya take ko can ne daidai, a'a. Duk taron musabaƙar da ake ba mai hujja, sai dai a ta wannan istihsani ne ake, ana ganin ai ya kamata, babu laifi, ai kaza ai kaza, babu. Kuma ba duk kowace musabaka ce ake magana ta zama bid'a ba. Musabaka ta alqur'ani da Allah sabkar da shi don ai ibada ta'abbudan lahu. Allah subhanahu wa ta'ala sabkar da alqur'ani a karanta shi a samu lada, in an karanta a yi aiki da shi kuma a samu lada, a yi bauta Allah, a zo a yi tsaye a karanta Fatiha da sura a cikin sallah a samu lada, a yi ibada da alqur'ani. An gane ku? Allah saukar da alqur'ani ta'abbudan lahu, kaga ta'abbudan tafa'ulan bi ma'ana maf'ul min ajli, domin a yi aiki da shi a bauta ma Allah subhanahu ta'ala. Ita ko musabaka ba aiki ne na Allah ba, ba don Allah ne ake yi musabaka ta alqur'ani, don a samu ne. Wani ma in bai samu hakkuka yake yi. Kuma za ga wasu ma wani ya samu ya ci musabaka a hana mishi. Mun gani ko a nan ganin tawa. Kuna ce aikin Allah ne? Ba aikin Allah ba ne. Sannan kuma ma kai ƙara da ƙaro bid'a ce, tantagare bid'a. Idan mutum yana da hujjar musabaka, dan musabaka, ina jiran kowa, wallahi ina nan shirye. In baka san inda nake ba, ka nemi sanin inda nake, ka zo ka kama hujja. Ko kuma gashi a hannu kafofin sadarwa, ka zo da hujjar ka a rubuce. Ina ka samu musabaka? Musamman ma masu ikrarin sunna suke yi. Abin bakin ciki wanda ke cewa sunna suke kuma su ne suke wannan bid'a. Sun take bid'o'i da dama suna yi, amma bid'a ta wani bid'a ta su ba bid'a bace. Wannan ba abin kunya ba ne saboda Allah, ƴan uwa musulmi. Kuna cewa kuna kira kuna yaƙin bid'a, kuna rusa bid'a, amma ku kuna akan in ka cinkai wani cin ya aikata wani abu kace bid'a ne, amma kai kana dumu dumu cikin bid'a. Kana taron sabka, a ina ka samu? Kila kana da almajirai, a ina ka samu almajiri iya sabka a kawo rago a yanke? A ina ka samu sunnan wa ta annabi ko tawa ko ta wani sahabi? Tawa mun ce musabaka a nufin mai taɓa sa sahaban su kai musabaka alqur'ani ba, inda sunna ce da mun gani. Haka ba annan khalifofi khulfa ar-rashidin ba su yi ma 'ya'yansu wannan ba. Haka tabi'ai, haka tabi'i tabi'in ba su yi wannan ba musabaka ta alqur'ani, su yi ma 'ya'yansu musabaka ta alqur'ani. Sun san alqur'ani ba a wasa da shi haka nan, ba a yana neman kuɗi da shi haka nan. An gane ku? A cewa sayyidina Abubakar ya yi musabaka da Umar ta mito, musabaka ta mito dukiya, wannan ya yi ba gashi an gani ba, to wannan ita ta halitta ta alkur'ani muke cewa. Da Sayyidina Umar ya ce da sayyidina Abubakar ya yi musabaka da ni, ya tsere mini, yau ne ko sai na kasa shi. Lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi cewa a taimaka da dukiyoyi a sai kaya saboda jihadi fi sabilillahi, a taimaka a yi sadaka. Sayyidina Umar ya zo ce yau ya kasa sayyidina Abubakar, ya zo ya raba dukiyar shi bi, ya to da rabin dukiyar shi. Ba shi ba ne kake tambaya, ya ka rabin dukiyar shi ce ma annabi ga nashi. Annabi ce ya Umar, Madha abqaita li ahlika, me kabburo mai iyalinka? Yace mithlahu, na bar musu irin wannan dukiyar, bi ma'ana na raba bi, na ka muku rabi, na bar musu rabi. Na'am. Ana nan sai ga sai na Abubakar shi kuma ya kawo duk gaba ɗaya ka dukiyar shi gaba ɗaya ya ɗauki ya zaka gaba gadi. Ta baki wani malami gaba gadi ya ce na hito yawo gaba gadi babu mai iya jinjina ni. Sun jinjina shi ko dan sun kai shi can sun jinjine shi. Na'am. Sai da Abubakar ya zo, annabi ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, madha abqait ya Abubakar, madha abqaita li ahlika? Qala abqaitu lahum Allah wa rasulahu. Allahu akbar. Annabi ce me ka buro mai iyalin ka to? Yace na bar musu Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan ne sai na Umar ya ce ba zan ƙara musabaka da kai ba. Shikenan ya san kenan Abubakar ya fi ƙarfin shi wajen musabaka ta dukiya. In an ce a ba da a ba da, Abubakar ya yi zuciyar ba da. To shi ya kwashi ke gaba ɗaya tashi ya ba da, shi ko ya raba biyu, ya kara biya baro rabi. To ita ce kake cewa wannan musabaka tana da kyau. Ba shine Allah ce wastabiqul khairati ba, bakwai karatun alqur'ani, ku yi ta tsero ja auka na alkhairi. Eh mana duk musabaka ce. Eh, wastabiqul khairat, ku yi ta musabaka ta auka na alkhairi ba ta karatun alqur'ani ba. An gane ko? Sannan kuma ya ce wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ku yi gauga, ku yi tsere, kaga almusabaqa at-tasabuqu, ku yi musabaka zuwa ga neman gafara Allah, ba musabaka ta karatun alqur'ani ba. Babu aya ko hadisi ko dai a bari, bid'a ce mana, musamman dai waɗanda ke ta sunna suke ku bari. Idan gan kana musabaka, kai dan musabaka, ka ƙara ce ma wani dan bid'a. An taru gaba gaba ɗaya an game shi kenan kawai. Eh, kowa da tashi bid'a kenan, ba ko ba haka ba? Don haka wannan musabakoki duka haramun ne, bid'a ne, saboda akwai mai riya a ciki, akwai yin aiki ba don Allah ba. Ba mai taya musabaka ya ce ya ce don Allah ba da ni ya ciwo musabaka ba. Ko kana cewa ba haka nan ba ne? Ha? Innamal a'malu binniyat. Kowa ya ce da niyyar me ya zo ya ciwo musabaka. Wa innama likulli imrin ma nawa. To kai gani. Don haka ba musabaka su wa'in sabbai ba irin musabaka sun kai ba, irin wagata abun nan a kawo abun nan, ba irin ta ba ne. Eh, ba irin ta ba ne. Musabaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abun nan yayi masahabbai. Wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masahabbai, in ka ɗauko Sahih Bukhari, Annabi ya ce inna min ash-shajari shajaratan la yasqutu warquha. Annabi ce to innaha fa innaha mithlu al-mu'min fahaddithuni ma hiya. Fa waqa an-nasu fi shajar al-bawadi. Yace a cikin itatuwa akwai wata itanya, wannan itanyar har abada ba za ka ganyenta ya faɗo a ƙasa ba, wannan itanyar. Yace misalin wannan iccen kamar dai mu'mini, ko wannan hadisi ce kamar musulmi take. Annabi ce to ku bani labari, ku gaya min wace itanya ce. Kaga musabaka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yake musu, ba alqur'ani ba fa, magana ne cikin magana itatuwa ne. In kana so to ka tarda almajiran ka ce cikin itatuwa ko ice kaza mai kaza kaza, ina son ku bani labarin wani ice ne. Yayi mana, eh mana, haka annabi yi. Amma kana ku ɗauko alqur'ani kuna wasa da alqur'ani. Ha, fa haddithuni ma hiya. Annabi ce ku bani labarin to wace itanya ce wadda ta yi kama da mai imani, mai kama da musulmi, wadda gayyanta har abada baya ganin shi ya faru. Mutane suka shiga, wannan ya ce kaza ne, suka shiga cikin itatuwa na daji, wannan kaza ne, annabi ce ba shi ba ne, wannan kaza ne, ba shi ba ne. Ƙarshe sai da annabi ce mato wannan icce shine iccen dabino, iccen yar dabino ita ce ba ka ganin gayyanta ya riƙe ya faɗo. Annabi ce to tamkar mai imani take. Wanda Abdullahi Ibn Umar a wannan lokaci yana ainihin ɗan shekara 10, abun ya fada a ransa, ya yi tunanin ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam iccen yan dabino ce. Ya ce saboda he ni ji tsoron, ni ji kumya, duk abin wanda ke gabana lattizawa ne, har Umar babansa yana nan. Kan in zo in ba da amsa in ba su kumya, ga lattiza sun kasa ba da amsa, ga ni dan yaro. Har Umar ya ce wallahi ni inda ka ba da amsan nan duk ya himin duk wani abin za a yi. Ko da lattiza za su kumya, ni inda ma ka ba da amsar a ce ɗana ke ne ya ba da amsa, ni na yi daɗi wannan. An gane ku? To wannan duka masabaka ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake masahabbai, ba irin taku ba ƴan Qur'ani. An gane ku? Na.